Farin cikin wannan tasha tamu shine ya kasance ma'abota masu zama a cikin tashar ɗin sun kasance suna da cikakken ilimi da wayewa na zamani. Shi yasa muka yi ƙoƙari za mu fara darasinmu mai suna Microsoft Word a wannan channel ɗin tamu mai suna Mubaraki TV. Mu dai muna buƙata ku kasance masu ba mu ƙarfin gwiwa ne mana liking da sharing da kuma subscribing ga wanda ba su yi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon namu ne. A yau za mu yi magana ne akan sabon program ɗin da muke so mu fara ɗorawa a wannan channel ɗin tamu mai suna Mubaraki TV. Da yarda Allah za mu fara ɗora muku darasinmu mai suna Microsoft Word. Microsoft Word. Za mu yi magana ne akan wannan application ɗin. A shi ne ake rubutu da adana rubutu a cikinsa a sauƙaƙe. Za mu yi ƙoƙari mu koyar da yadda za ka yi rubutun, da yadda za ka yi underlining, abinda duk ya shafi rubutu, bolding, canza rubutun kala, canza background ɗin rubutun kala, da yadda za ka ɗauko wasu templates ɗin a online da wani templates ɗin da suke cikin wannan application ɗin. Da yarda Allah za mu koyar da duk abubuwan da suka shafi wannan application ɗin. Bayan wannan za mu koyar da yadda za ka canza rubutun naka designs. Ka canza mai design, wani irin kala kake so, wani irin salo kake so, a tsakiya kake so, gefe ko wani makamancin wannan. Za mu koyar da yadda za ka ɗauko hoto a online ka sa shi a cikin wannan application ɗin. Yadda za ka yi amfani da shi, watakila kana so ka ɗauko, kana wani aiki ne kana so ka ɗauko flower ko kana so ka ɗauko wasu abubuwa dai wanda suka shafi wannan. Za mu yi ƙoƙari mu koyar yadda za ka je ka ɗauko wannan abubuwa. Ko kuma kana da wani hoto a kwamfutar ka, ya za ka kawo shi cikin wannan application ɗin ka cire mai background. A wannan application ɗin Microsoft Word, wasu ba su san wasu ayyuka da yake yi ba. A cikin shi za ka iya cire background, za ka iya cire hoto background, ba dole sai ka je Photoshop ba. Za ka zo ka cire mai background yadda kake so. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun koyar da irin waɗannan abubuwan ƙananu ƙananu da mutane suke buƙatar su amma ba su samu damar yi ba, saboda wasu suna ganin sai sun je Photoshop ko kuma sun je wasu applications ɗin masu irin wahala irin wannan. Amma wannan application ɗin mai suna Microsoft Word sun yi ƙoƙari sun yi shi a sauƙaƙe. Yana da sauƙin koya. A rana ɗaya mutum in ya zauna ya kalli bidiyoyin namu duka zai ga wannan application ne mai matuƙar sauƙi. A cikin 'yan ƙananun lokaci mutum zai koyi duka abubuwan da yake cikin shi. Za mu yi ƙoƙari mu koya yadda za ka zana tables, abubuwa da yawa irin su smart chart da sauran makamantan irin wannan abubuwan. Za mu yi ƙoƙari mu ga mun koyar da wani abu da ake mai matuƙar muhimmanci wanda ake kira da shi hyperlink. Shi wannan hyperlink ɗin ana amfani ne da shi gurin wata kalma ka sa mata address. Misali, in ka sa email ɗinka a cikin wannan application ɗin na Microsoft Word, wataƙila kana rubutu, za ka zo wajen email ɗinka, za ka ga ya yi wani blue, ya yi blue, a ƙasan shi akwai underline. Za ka ga in ka danna zai kai ka wani website ɗin. Kamar yadda za mu yi la'akari, za mu ga duba a Wikipedia, za ka ga in aka yi rubutu, misali in kana karanta wani labari ko kana karanta wani tarihin wani abu, za ka ga a ƙasa an yi wata underlining ɗin wata kalma. In ka danna wannan kalmar zai kai ka wani adireshi ne can daban. To insha Allah mu a wannan darasin namu za mu yi ƙoƙari duk irin waɗannan abubuwan za mu yi ƙoƙari mu koyi. Kuma za mu yi la'akari, kuma za mu yi ƙoƙari mu ga ba wai iya rubutu da adana rubutun ba da yadda za ka canza salon rubutun za mu koyar ba. Za mu yi ƙoƙari mu koyar da yadda ka je ka ɗauko wani template ɗin kyauta online, ka zo ka sa shi a wannan application ɗin kuma ka canza mai tsarin da kake so. Za mu koyar da yadda za ka yi zana sticker ta biki ko ta sauka ko invitation card irin wa'annan a wannan application ɗin. Za mu yi ƙoƙari mu ga mun koya muku yadda za ku yi designs masu kyau kamar smart designs da sauran irin wayannan, ko kuma ma mutum yana da buƙatar ya zana tutar ƙasarsu. Akwai abubuwa masu sauƙi da yawa wanda mutane suna da buƙatar su. Za mu yi ƙoƙari mu koyar da su a wannan application ɗin mai matuƙar sauƙi. Yana da muhimmanci sosai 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 a gurin mu san wannan application ɗin ko mu iya amfani da shi ta yadda ya dace.
Insha Allah a wannan darasin namu za mu yi ƙoƙari mu ga mun koyar da duk manya da ƙananan abubuwa da ake yi a cikin wannan application ɗin. Mu dai kawai muna buƙata ku kasance kuna ba mu ƙarfin gwiwa na yi mana liking da sharing ɗin bidiyoyinmu, ta yadda za mu ƙara kawo muku abubuwa masu amfani wanda za su amfane mu da mu da ku baki ɗaya. Mun gode, farin cikin ku shine farin cikin mu. Wannan tasha ta mai suna Mubaraki TV tana godiya, tana godiya da duk irin gudunmawar da kuke bata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode.